Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai girma, mai sarrafa al'amuran bayinsa kamar yadda ya so. Allah mai hikima ne kuma masani ne. Ya haramta wa bayinsa duk wani abin da zai cutar da su a addininsu da duniyarsu. Ya yi haka ne domin nuna rahama a gare su. Allah mai ɗimbin gafara ne kuma mai ɗimbin rahama ne. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya tabbatar mana da cewa aikata zunubai, saɓa wa Ubangiji, dukkan abin da Allah ya haramta, to aikata su sukan zamo dalili na taɓewan al'umma, duniyansu da addininsu. Saboda haka Allah ya wajabta mana a matsayinmu na musulmi mu riƙa umarni da kyawawan ayyuka, mu yi hani daga mummunan aiki. Kowannenmu yana zai yi umarni da kyakkyawan aiki kuma ya yi hani daga mummunan aiki. Sawa'un a kasuwa kake ko a ofis kake, akwai abubuwa da za ka gani wanda a matsayinka na musulmi ya kamata ka yi ƙoƙarin ganin ka canza shi ta hanyar hikima da kuma wato basira a wurin aiwatar da abin da za ka aiwatar. Idan muka tashi tsaye a wurin kwatanta wannan, wato umarni da kyawawan ayyuka da hani daga mummunan aiki, al'amuranmu za su daidaitu, rayuwarmu za ta yi kyau, duniyarmu da lahiranmu. Amma idan muka tozartar da wannan umarni na Ubangiji, muka ki aiwatar da shi, muka yi watsi da shi, ‘yan uwa musulmi, za kasuwancinmu zai zamo mara riba, mu auka cikin fitina. Muna wa Allah godiya saboda ni'ima da ya yi mana wanda ba ma iya ƙirga su. Muna godiya saboda baiwa da ya mana wanda ba ma sanin ƙarshensa. Sannan muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Muna shaidawa cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, mai cikakken haƙuri a wurin bin Allah, mai cikakken haƙuri a wurin kira zuwa ga aikin Allah, mai cikakken haƙuri a zamantakewansa da bayin Allah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da dukkan wanda yake koyi da shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kaucewa fitinar da idan ta doso ba ruwanta da waɗanda suka yi zalunci kawai. Fitinar da idan ta taso za ta haɗe kowa da kowa, to mu guji irin wannan fitina. Mu sani cewa Allah mai tsananin ukuba ne. Saboda haka mu tsayu akan umarni da kyawawan ayyuka da hani daga mummunan aiki, saboda wannan shine jigo na kyautatuwan al'amuran al'umma. Allah yana cewa lallai a cikinku, ko kuma lallai ku zamo al'umma masu kira zuwa ga aikin alkhairi, masu umarni da kyawawan ayyuka, masu hani daga mummunan aiki. Waɗanda suka tsayu akan irin wannan su ne masu rabauta, su za su rabauta. Saboda haka Allah ba mu ikon yin abin da zai kawo mana cin nasara. Bayan Allah, wato al'umma ba za ta samu tsayuwa da kafanta ba sai duk wani wanda yake ɗaya ne daga cikin waɗannan al'umma, wato sai ɗaiɗaikun mutane na cikin al'umma sun ji cewa su fa wani ɓangare ne na wannan al'umma. Saboda haka idan an haɗu gaba ɗaya, jiki ɗaya ne, musulmi jiki ɗaya ne. Idan ɗaya ya ware ya lalace, to lalacewansa yana iya shafan, zai shafi al'umman musulmi. Saboda haka Sai mun ji cewa mu ma waɗansu ɓangare, mu ma ɓangarori ne na al'ummar musulmi baki ɗaya, wanda mun sani cewa idan wani ɓangare na jikin ɗan adam ya yi rashin lafiya, to gaba ɗaya gangan jikin zai ji ba daɗi, zai shafu da wancan rashin lafiya. Saboda haka mu ɗauka cewa dukkanin 'yan uwanmu 'yan uwanmu ne, karantar da su ta hanyar maganganu masu laushi, ta hanyar ƙoƙarin gamsar da mutum cewa abin da yake ba daidai ba ne. Idan kuwa an samu wanda yake alkin alkhairi, me ya kamata mu yi? Babban abin da ya kamata mu yi shine mu ƙarfafa masa gwiwa, musamman masu ƙungiyoyi masu kira zuwa ga Allah ko ɗaiɗaikun mutane waɗanda Allah ya ba su ƙarfin hali wanda da zarar sun ga wani abin da ba daidai ba za su iya kusantanka su yi maka nasiha. To irin waɗannan mutane suna da buƙatar mu kanmu mu ƙarfafa musu gwiwa. Kada mu riƙa faɗan maganganu waɗanda za su sanyaya musu gwiwa, waɗanda za su karya musu wato zuciya, su kasa ci gaba da abin da suke yi. A matsayinka na musulmi, wajibi ne a kanka ka kira dukkan wanda bai yi daidai ba, ka nusar da shi daidai ta hanyar hikima da wa'azi kyakkyawa da kuma ƙoƙarin gamsar da mutum da abin da zai gamsu da shi. Saboda haka idan kai baka samu dama, baka da ƙarfin hali na wannan aikin, to sai aka samu wani daga cikin al'umma ya tsayu akan wannan aikin, me ya kamata ka yi? Ƙarfafa masa gwiwa za ka yi da kyawawan maganganu waɗanda za su sa ya ji daɗi ya ci gaba da abin da yake yi. Amma idan za a riƙa ce ma mutum wannan yana wahal da kanshi, mutane yanzu duk abin da za ka yi ba za su gyaru ba, kalmomi da irin waɗanda za su raunana azaman mutum, to bai kamata yana fitowa daga bakin musulmi ba. Saboda haka uwa musulmi, mu dage mu ga cewa mun haɗu a wurin umarni da kyawawan ayyuka da hani daga mummunan aiki. Dukkaninmu wajibi ne akan mu yi, waɗanda suke yi a cikinmu mu ƙarfafa musu gwiwa, waɗanda ba su yi, idan da dama kai da Allah ba wa hikima ka jawo hankalinsu a wurin aiwatar da waɗannan. Allah ba mu ikon yin haka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan Allah ya shirya da mutum ɗaya ta hannunka, wallahi ya fi maka alkhairi da za a ce ka samu manya-manyan raƙumma masu tsada. Yan uwa musulmi, mu sani cewa wajibi na kanmu mu taimaka wa junanmu taimako na gaske, kakkarfa a wurin gyara wannan al'umma tamu ta hanyar umarni da kyawawan ayyuka da hani daga mummunan aiki. Allah madaukakin sarki yana cewa muminai maza da mata shashinsu ‘yan uwan shashi ne, shashinsu majibinta al'amuran sashi ne. Saboda haka dole su yi umarni da kyawawan ayyuka, su yi hani daga mummunan aiki, su tsayi da sallah, su bayar da zakka, su yi wa Allah da manzonsa da'a. To idan suka yi haka, Allah zai musu rahama, saboda Allah mabuwayi ne kuma mai hikima ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan wanda ya ga wani mummunan aiki ana aikatawa, dukkan wanda ya ga haka a cikinku, ya yi ƙoƙarin canza shi da ƙarfinsa. Idan ko ba shi da ƙarfin canzawa, to ya yi amfani da harshensa. Idan ba shi da ikon yin haka, to ya ƙyamaci abin a zuciyarsa ko ya nuna ƙyamatan abin a zahiri. Wannan shine mafi raunin imani. Saboda haka uwa musulmi, lallai ne mu sani cewa wallahi nauyi ba zai faɗi daga kanmu ba muddin mun san cewa ga wani wuri ana aiwatar da mummunan aiki.
Mu ba mu iya canzawa ba, kuma ba mu sanar da waɗanda ya kamata a sanar da su domin a canza ba. Saboda haka wajibi ne a kanmu, idan mun ga irin haka wanda ba za mu iya canzawa ba, mu isar da shi zuwa ga waɗanda nauyin canzawa yake hannunsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misali, ya ce mutumin da yake da sassauci a musulunci, yana ganin ana abu baya son hanawa, da kuma wanda yake mai sabon Allah ne, wato kamar mutane ne suka zo hawa jirgin ruwa, wasu suka samu ɓangaren sama, wasu kuma suka samu ƙasa. Sai ya kasance waɗanda suke ƙasa ba za su iya ɗiban ruwa ba, sai sun taho sama sannan su nemi ruwa. To sun yawaita yi har waɗanda suke saman suka ji cewa sun ƙosa. To sai ɗaya daga cikin waɗanda ke ganin cewa baya son ya takura wa 'yan sama, ya ɗauko guduma ya yi ta dukan jirgin ruwan, yana son ya ɓula domin ruwa ya riƙa ɓuɓɓulowa ya shigo. Su na sama suka zo suka tambaye shi, "Lafiya?" Ya ce, "To mun cutar da ku, kuma lallai kam dole mu rayuwa ba za ta yi ba sai da ruwa, muna buƙatan ruwa." To manzo Allah ya ce, kaga idan suka hana shi ci gaba da wannan barnan, sun tsiratar da shi, sun tsiratar da kansu. Amma idan suka ƙyale shi har ya bula wannan jirgin, to zai halaka, su masu halaka. Saboda haka lallai ne musulmi mu yi ƙoƙari mu ga mun tsayu akan umarni da kyawawan ayyuka da hani daga mummunan aiki. Allah karɓi ibadanmu. Brothers.